Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 52. Ya ƙare magana yana tura wa Imran farar takarda da biro. Imran bai yi tunanin komai ba ya sanya hannu. Likita, yi masa duk abin da ya kamata. Maganar kuɗi ba matsala, zan je na biya. To ba damuwa. Insha Allah da ƙarfe 1 na rana za mu shiga da shi ɗakin operation ɗin. Nan da kwana 2 za mu iya mai da shi can psychiatric ya ci gaba da amsar magani. Ni zan riƙa zuwa can ina duba shi. Imran suka yi sallama, suka masa godiya sosai, kana suka tafi. Da dare, suna zaune a falon suna kallon tashar Arewa 24. Abba ne kaɗai baya nan, yana part ɗinsa, sai Inna da take ɗaki. Imran ya yi wa Ami magana yana son zai yi magana da Abba. Nan take miƙewa ta wuce ɗakinsa ta sanar masa. Ba jimawa suka fito tare, duk suka zauna saman kushin. Ya aika Fadila ta kira masa Inna. Bayan duk sun hallara sai ya soma yi masa bayanin Nura da duk abin da ya faru jiya har zuwa yau. Inna ta tare numfashinsa, yanzu Imran, me yasa zaka haukata shi da hankalinsa? Bai kamata ba gaskiya. Gwara in ya ji sauƙi ka miƙa shi ga 'yan sanda. Inna, Nura fa yana da wani irin murɗaɗɗen zuciya wanda babu ɗigon imani a ciki. Ina ganin dole sai ya ga tashin hankali kafin zai saduda. A yanzu ni burina shine ya yi nadamar abin da ya aikata. Gwara ya gaza haukar zahiri da hankalinsa zai natsar da shi. Gashi an yi masa aiki ya rasa kafa guda. Muguntarsa ya sa ya lalata rayuwarsa da kansa. Wannan kaɗai ya ishe shi izina ga sauran masu hali irin nashi. Mugu bai cika mugu ba sai ya yi wa kansa mugunta. Imran, ka yi tunani mai kyau. Ku ci gaba da tsare shi a gidan mahaukata. Wannan shine mafi sauƙin hukunci. Ya ɗanɗana haukar da kai kai a gushewar hankali, shi kuma ya yi a farke da hankalinsa. Ke Inna, sa ido kawai ki kallo. Irin su Nura sai an ƙeƙashe zuciya a kansu, cewar Abba yana murmushi. To Allah ya kyauta. Shin iyayen Farida sun san da matsalar haukar da take ciki? Ami ta yi tambayar. Ba su sani ba, don ko da na je gidan sun bani takardar da ta kawo musu na bayanin abin da ta yi da neman yafiya. Ina kyautata zaton matsalar a hanya ta same ta. Ba su san inda ta nufa ba, shi yasa ban sanar musu ba. Ai abin da ka shuka shi zaka girba, ko kaɗan. Ko kaɗan ban tausaya mata ba, dama ƙarshen makirci na dama, cewar Ammi. Ƙwarai kuwa, Allah ya tsare mana imaninmu. Yanzu zaka je ka yi wa daɗin ku bayani ne ko yaya, cewar Inna. Ai Inna, daɗi zai sa a yi abin da ma bai kamata ba, saboda ya yi tsananin fushi da Nura. Ba zan gaya masa komai ba, shiru shine abu mafi alkhairi. Allah ya sa mu dace to. Duk suka amsa da amin, sai Abba da Ami da suka wuce faɗinsa. Inna ta wuce ɗaki, Abdul shi ma ya wuce ɗaki. Fadila ta miƙe za ta wuce, Imran ya dakatar da ita. Hajiya, zo mu yi magana mana. Juyawa ta ta kalle shi tana murmushi. Bro, barci nake ji, kaga ina da fitar safe. Kar ki manta dai, ni ma patient ɗinki ne. Har yanzu inda ina under kulawar ki ne, tunda baki bani takardar salama ba. Dariya ta kwashe da shi sai ta koma ta zauna. Kai ya Imran, ba na biyunka a zolaya. Ai tuntuni ka sallama kanka. To matar Fahad, na yarda. Nan take Fadila ta ɗaure fuska. Afuwan surukar mama Azumi, dama maganar gidana za mu yi. Nan da wata 2 insha Allah an kammala shi. Ina son a wannan lokacin zan tare. In na ɗayan part ɗin za ta zauna sai na amso Sultan ya ci gaba da zama a hannunta. Ni kuma ki samo min matar aure saboda ba zan iya zama ni ɗaya ba, ina jin tsoro. Ya ƙare maganar cikin fuskar tausayi da shagwaɓa kamar zai yi kuka. Murmushi Fadila ta yi, banda abanka, ga 'yan mata a titi da yawa, sai ka zaɓo mana mai kyau mu sha biki. Amma fa kin kawo tunani mai kyau. Akwai wata 'yar budurwa da na gani a wani shagon kemis, da ganinta za ta yi hankali. Duk da haka ina tsoron mata yanzu, duba da abin da Farida ta yi min. Gaban Fadila ya faɗi ras jin yana zancen ya samu wata. Ita da wasa ta faɗa amma ya ɗauka da gaske, duk da tana ɓoye damuwarta sai da hakan ya bayyana a fuskarta. Imran yana kula da komai nata. In kin amince, gobe in Allah ya kai mu za mu je ki ganta, ki taya ni kama ƙafa. Babu inda zani sai dai zan maka addu'a. Sai ta miƙe cike da gundura da hira. Ni zan kwanta sai da safe. Dariya so mai ciki ciki har ta kai za ta shiga ɗaki sai ya kira sunanta. Tsayawa ta yi cak har ya ƙara sagonta ya kama hannunta. Suna fita zuwa harabar tsakar gida. Rumfar shan iska suka nufa, wuri ne mai sanyi ga iska na kaɗawa. Ƙamshin fure ya cika gurin. Imran ya juyo da ita suna fuskantar juna. Ya ce cikin sanyin murya, "Fadi, ɗago idon ki kalle ni, wataƙila za ki fahimci karatun da suke yi." A hankali ta ɗago idonta ta zuba su a nasa. Ruwa ne kwantacce a ciki, kalar idon ya ɗan yi ja kaɗan. Ya kuma rage girman su yana watsa mata wani irin kallo masu ɗauke da sinadarin so. Jikinta ya sanyi ya ɗauki ɗumi, a hankali ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana wasa da yatsunta. Cikin wata irin murya wacce bata san yana da irinta ba, ya ambaci sunanta. Wani irin yar ta ji a sassan jikinta. Sanyi yana ƙara ratsa dukkan gaɓanta tunda take a duniya bata taɓa riskar kanta a irin wannan yanayin ba.
Ga wani ɗa namiji ga wani ɗa namiji ba. Lamarin sai ya zame mata baƙo. Kasa amsawa ta sai ta ɗago kai ta ƙara kallonsa a karo na biyu. Abin da ta gani a yanzu a idonsa ya ninka na ɗazu. Ya zaki hana idon ki kallon abin da ya kamata a zumunci da ke tsakanin mu idanunmu? Jikinta ne ya ƙara mutuwa, bata san sadda ta samu guri ta zauna ba. Zuciyarta tana bugawa pat pat a hankali. Numfashinta yana fita mai ɗumi. Murmushi ya sai saki asalin muryarsa. "Malama, tashi mu koma ciki, ki je ki kwanta, dan na ga alama barci zaki min a nan." Miƙewa ta tare da galla masa harara, shi ko ya kanne mata ido guda yana dariya. Turo baki ta tana gunguni a ciki ciki, bai ji me take cewa ba. A haka suka koma falo, zuciyar Imran cike da nishaɗi domin ya gama gane inda zuciyoyinsa ya dosa. Burinsa yanzu bai wuce su tare a sabon gidansa a matsayin cikakkun ma'aurata ba. Fadila ko sallama bata tsaya sun yi ba, ta wuce ɗaki, yana kiranta ta ki tsayawa. Burin ta bai wuce a lokacin ta ƙaraice ba, don ta samu natsuwar karanto bugun zuciyarta ko za ta gano manufar Imran. Bacci barawo ne ya sace ta domin ta faɗa duniyar tunani, sai juyi take tana tuno abin da ya faru a ɗazu a tsakaninsu. Zuciyarta tana ƙara karanto mata abin da ta gani cikin idon Imran. Jikinta yana ta yar duk ta daburce. Imran ya gama zuba mata dafin so wanda ya riƙa rikita Fadila ta riski kanta a sabuwar duniyar masoya. Ta gaza gane irin mahaukaciyar son da ta faɗa na Imran. Bayan sati guda, Abuja. Dr. Bilal ne kwance saman three-seater, abin duniya ya dame shi. Tunanin mugun labarin da ya samu akan Boka Tsatsubu shine ya tsaya masa a rai, ya gaza samun kwanciyar hankali. Abin da ya faru shine, a ranar da aka kore shi daga aiki ya ɗauki niyyar zuwa wurin boka, washe gari da sassafe ya tafi garin sabuwar garin. Kasantuwar ya san gidan boka, sai ya tafi direct ba tare da ya yi tambaya ba. Ko da ya isa ya ga babu wani gida a wurin sai wani kango da ya ƙone. Abin ya ɗaure masa kai, ya shiga tunanin ko ya yi makuwar hanyar gidan bokan ne. Sai ya juya akalar motarsa da nufin komawa cikin gari. A hanya game da wani dattijo Bafulatani, ya tsaya suka gaisa da Bilal. Ya tambaye shi gidan boka, dattijon ya ce, "Yaro, ai ka baro gidan a baya, kuma yanzu boka baya na sakamakon wuta da ta kama gidansa. Da ƙyar ya fito yanki daji a guje, komai ya ƙone na gidan, babu wanda ya kai masa ɗauki har ya ruguje. Dama mutane sun gaji da saɓon Allah da yake yi. Can cikin jeji aka tsinci gawarsa ya ruɓe, sai ƙuda ke bin sa yana fitar da tsutsa. Haka mutane suka haɗu suna haƙa rami ba tare da an yi masa sutura ko sallah ba. Suka tura gawarsa a rami suka mai da ƙasa suka rufe shi. Wannan shine ƙarshen Boka Tsatsubu." Dattijon yana ƙare bashi labari ya masa sallama ya wuce. Bilal kamar ya ɗaura hannu a kai ya kwarma ihu saboda baƙin ciki. Haka ya dawo gida jiki a mace ba kuzari. Duk da haka bai yi nadama ba. Ya faɗa tunanin ta ina zai samu mafita. Ya yanke shawara ya tafi banki ya haɗa kuɗinsa gaba ɗaya har miliyan 13 da ɗoriya. Bayan ya dawo gida ya tattara kayansa ya kwashe su a babbar mota suka wuce masa da shi Kano gidan mahaifinsa. Zazzaɓi ya rufe shi ya hana shi tafiya kan ya sha magani da nufin in ya ji sauƙi zuwa yamma zai tafi. Sai bayan sallar la'asar ne ya tashi daga kwance, ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya, ya sanya wasu tarkacensa a mota, ya fito ya rufe gidan ya kamo hanyar Kaduna da nufin in dare ya yi masa ya kwana a nan, da safe ya wuce Kano. Ya shiga gidan mai ya yi wa motarsa full tank, ya fige ta yana tsula gudu. Yana gab da zai shiga Kaduna, magarbi ya ƙarato jiki. Bilal ya ga wani dattijo ya shigo masa kan hanya yana ɗaga masa hannu alamar yana neman taimako. Da ƙarfinsa ya taka birki ya fito yana tambayar mutumin ko lafiya. Kafin ya yi aune wasu mutane kusan su takwas sun fito da bindigogi sun zagaye shi. Nan take cikin sai kaɗa ya soma kuka, jikinsa yana ɓari. Ogansu ya ce, "Dan Haru, shiga motarsa ku tafi da ita maɓoya." Suka tasa ƙeyar Bilal cikin jeji. Bilal ya soma kuka yana roƙarsa da su ƙyale shi ya tafi ya bar musu motarsa har abada. Wani daga cikin mutane ya kwala masa kan bindiga a kai ya saki gigitaccen ihu. Sai suka tsaya tare da fito da farin kyalle suka ɗaure masa baki. Tafiya suka yi mai mugun nisa a cikin jejin har gabanin sallar isha'i. Sai da suka isa mazauninsu kafin suka tsaya, suka ja Bilal zuwa wani ƙaton rami suka jefa shi a ciki. Ya tadda mutane biyar a cikin ramin. Biyu sun mutu suna ta wari, ukun kuma a galabaice suke cikin ƙishin ruwa da yunwa ya kusa halaka su. Kuka yake yi kamar ransa zai fita. Bilal ya fashe da kuka, ya san yau nashi ya ƙare. Nan take nadama ya ɗarsu a ransa, ya ji cewa da ma bai aikata mugayen abubuwa ba a rayuwarsa, da musifu ba za su riske shi ba. Wani daga cikin mutanen ya zo jikin ramin ya miƙa Bilal ƙaramar waya ya ce, "Ka sa lambar ka, ka kira wani ɗan uwanka ka sanar da su halin da kake ciki. Fansar ranka miliyan 50 za su kawo mana." Jikinsa na rawa ya ɗaga hannu ya amsa wayar. Allah ya so shi ya haddace lambar mahaifinsa. Nan take ya kira shi yana kuka ya shaida masa halin da yake ciki. Hankalin baban shi ya tashi ya shiga tambayarsa suna ina ne. Wannan mutumin ya amshe wayar ya ƙara a kunnensa. "Alhaji, in kana buƙatar ɗanka da rai to lallai ka aiko da miliyan 50 shine fansar ransa. Mun baku kwana 5." Sai ƙit ya kashe wayar.
Kwanan Bilal 2 a zaune cikin wannan rami, babu ci ba sha. Ruwa ne kawai suke basu, shi ma ba don su ƙoshi ba, sai dai su bula pure water suna tsirara masa a baki ba tare da ya ishe su ba, su yanke basin. A haka wani ya ƙara mutuwa a cikin ramin, ga wari da azabar yunwa. Bilal duk ya fita hayyacinsa sosai. Mutanen suka ƙara kiran mahaifin Bilal, da ƙyar suka samu suka sako da miliyan 50 zuwa miliyan 15. Daga haka suka ce in ba su biya ba za su kashe shi. Bilal ya amsa kiran ya ce, "Alhaji mu, dan Allah ka biya su, in na dawo zan biya ka, kashe ni za su yi, gani a rami tare da matattu." Ya ƙare magana yana fitar nishin kuka da ƙyar saboda ba shi da ƙarfin yin kukan sosai. Haka mahaifinsa ya je tattaro kuɗinsa da ke asusun banki, ya haɗa har da cin bashin miliyan 6 na abokinsa. A washe gari mahaifinsa ya aiko mijin ƙanwar Bilal ya kawo masu kuɗin. Suka ciro Bilal a ramin, suka ɗaura shi bisa mashin, suka fito da shi titi. A nan suka iske Jafar mijin ƙanwarsa, ya ba su kuɗin suka ba shi Bilal. Ya tallafo shi ya sa a mota suka kama hanyar Kano cike da jimami. Kaduna. Nura sai kwana 2 da yi masa aiki ya farka daga dogon barcin da ya tafi. Kuka yake kamar ransa zai fita, bai ƙara shiga tashin hankali ba sai da ya hango kafarsa lulluɓe da bandeji. Ya shiga fisge-fisge yana ihu da surutai yana son sanin me aka yi masa a ƙafa. Alluran bacci ake ta masa domin ya hana mutane sukuni. Kwanansa 5 a nan asibiti suka mai da shi can asibitin mahaukata ya ci gaba da jinya. Ɗaki guda aka ware masa shi kaɗai, yana samun kulawa sosai wurin wanda aka ɗaura masa alhakin kula da shi. Abinci kuwa kala-kala yake samu mai kyau. Allurai da magunguna ta ko'ina yake amsa, duk ya ƙara ramewa ya lalace har hasken wuya ya ƙara yi kamar wanda ya ciwon shekara. Duk aikin da aka yi masa an samu nasara saboda an sanya masa robar fitsari, in kuma zai yi baya masa mugun zafi da zai sa shi ihu. Dr. Fadila ita ce ke kula da shi kullum, in ta zo sai ya tsine mata da zage-zage. Allah ya isa kuwa, kwando-kwando, hauka dai tuburan da hankalinsa. Ita kuwa sai dai ta yi murmushi ta gama abin da za ta yi ta fice ta bashi guri. Dr. Magaji shi ma yana zuwa duba shi, ya kawo masa kujerar guragu da ya fara amfani da shi in zai shiga toilet, kafin in ya ji sauƙi ya soma amfani da sandar guragu don taimaka masa wajen yin tafiya. Da ƙarfe 11 na safe Imran ya isa asibiti, suka wuce ɗakin Nura tare da Dr. Fadila. Suka samu wuri suka zauna, Nura yana jingine da filo ya ƙwara masa ido saboda yanzu alluran da Fadila take yi masa yasa ya fara rage hayaniya. Idonsa ya kwaɗe kamar tsohon zani saboda bala'in kuka. Yanzu ma hawayen ke fita masa wanda suke kyautata zaton na nadama ne. Imran ya ce, "Ɗan uwa, ya jikin? Da fatan kana samun sauƙi." Nura ya galla masa harara, "Allah ya isa zan ce maka. Bayan ka naka sani zaka ce min ya jiki? Wallahi Imran, gwara ka kashe ni kamar yadda na so aiwatarwa a kanka a baya. Mutuwa ya fiye min wannan rayuwar da nake ciki. Ka haukata ni, ka sa na kasa, na nakasa, an yanke min kafa. Haba, da wanne zan ji? Ko da yake ni na jawa kaina komai." Ya ƙare maganar da kuka. "Ni da ka zalunce ni ka ci amana ta ban yi maka Allah ya isa ba, sai kai. Lalle Nura, har yanzu baka yi nadama ba. Allah ya shirye ka. Fadila, ki ci gaba da bashi treatment na cutar hauka don har yanzu babu alamar warkewa a tare da shi." Ya ƙare magana yana murmushi tare da kallon Fadila. "Nadama na nawa kuma zan yi? Ai tuni na yi nadama, sai dai wanda zan ƙara nan gaba. Gwara ku haukata ne ku ɗauki duk alhakin abin da na aikata, mugaye azzalumai. Ga kanan dai mugu, ai kaɗan ma ka gani." Fadila ta ce cikin faɗa sai ta miƙe. "Ya Imran, mu bashi guri dan na lura haukan nashi ya motsa." Haka suka fita yana masa Allah ya isa tare da kuka. Security masu duba shi suna shigo ɗakin. Dama in su Fadila suka zo fita, fita suke yi su ba su wuri. Da ya isa bakin gadon ya buge ma Nura baki sai ya saki ƙara yana mai toshe bakinsa. Dole ya yi shiru domin wahalar su yake sha ba sa raga masa, yana mugun tsoron su sosai. Washe gari ranar Juma'a. Da misalin ƙarfe 11:30 na safe Abba ya fito cikin shirin tafiya masallaci. Ya sha farar shadda an yi mata aiki da kalar zare ash, riga yar ciki da malam malin da wando. Sai ya sanya takalmi da hula ash, sai kamshi yake zuba. Daga gani sabon ɗinki tamkar yau take sallah. Amiji ta biyo bayansa zuwa falo tana yaba kyawun shigarsa. Sun samu Abdul kwance bisa tusita yana kallon TV. Ya mai da kallonsa ga Abba yana murmushi. "Abba, gaskiya wankan nan yayi, ashe baka fita kasuwa ba yau?" "Gidanku na ce, abokin wasan ka ne ni? Kuma ban fita ba, ko za ka aike ni ne? Maza tashi ka je ka shirya mu tafi masallaci. Yau kafar ka kafata." Abdul ya miƙe yana so saƙiya yana guntun murmushi. "Abba, kai fa Sultan Bello kake zuwa, ni kuma masallacin nan baya nake zuwa." "Eh na sani, amma tare za mu je yau, ba za ka yi a nan ba. Je ka tada Imran daga barci shi ma mu tafi da shi can." Abdul ya nufi ɗaki ya samu Imran yana sanya turare a jikinsa. Ya sanya brown shadda ya sha aiki da gani sabon ɗinki yayi.
Ya sanya hula baƙar dara da takalmi. Uncle, duk kayan da ka sanya suna maka kyau. Kai ma ka yi kyau, sai dai abu ɗaya ne ya yi maka cikas. Me kenan? Hula. In ka sanya kyanka zai fito sosai. Abdul ya ɗan yi dariya ya nufi wurin hulunan sai ya sanya wata hula mahaɗa a banki green colour. Dama kayan jikinsa yadi ne milk colour. Sai hular da ya shiga da kayan. To yanzu ya ka ganni? Fes kai ɗan autan Ammi, har ka fi antifa da kyau. Abdul ya kwashe da dariya. Uncle, an jima in antifa ta dawo, ka faɗa a gabanta yadda za ta daina raina min wayo. Imran ya yi dariya, kaga saki wannan surutu, mu wuce masallaci da wuri dan a so mu huɗu ba akan idonmu. Ai yau Abba ya ce tare za mu je masallacin Sultan Bello, wai a can za mu yi sallar Juma'a. Au, ashe yau bai fita ba. I, fitowarsa kenan, yanzu na shaida bai fita ba. Haka suka rankayo zuwa falo. Abba ya waiga wurin Ammi. Hajiya, a shirya mana abinci kafin mu dawo. To Allah ya tsare hanya, a sa ma addu'a. Insha Allah. To ma saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillah.